Alhamdulillah, kamar yadda muka saba a ƙarshen kowane wata muka yi bayani yadda wata yake tafiya. A yau Lahadi ne 28 ga watan Sha'aban, gobe Litinin 12 ga watan huɗu na shekara ta 2020 miladiya, shine daidai da 29 ga watan Sha'aban, ranar da ake fara neman wato jinjiri wata Ramadana. An samu iqtiran, ma'anansa wato an samu sabon wata, watan Sha'aban ya ƙare an shiga watan Ramadana. Iqtiran ɗin zai faru ƙarfe 3 da minti 31 kafi wayewan garin ranar Litinin. To shi yasa a lokacin da rana za ta faɗi a Najeriya a ranar Litinin, watan yana da awa 15 da wasu mintuna, ya danganci gari. Kamar yadda aka saba, idan mutum zai nemi wata ya kamata ya ga inda rana ta faɗi, sa'an nan kuma wato ya fita kafin faɗuwar rana, saboda wata a wa'annan lokuta kullum yana tare da rana. Kuma ya ɗan dakata minti 10 bayan faɗuwar rana, lokacin da duhu ya fara, taurari suka fara bayyana. Idan mutum yana Abuja, rana za ta faɗi Abuja ƙarfe 6 da minti 40, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 8. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 28. Lokacin da rana za ta faɗi a Abuja, watan yana da awa 15 da minti 9. Idan a Kano mutum yake, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 38, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 5. Watan zai kasance a sama na minti 28 bayan faɗuwar rana. Watan a lokacin da rana zai faɗi yana da awa 15 da minti 7. A Lagos rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 55, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 23. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 20 da wato 8. Lokacin faɗuwar rana tun daga samuwan jinjirin wata, watan yana da awa 15 da minti 24. Idan mutum yana Maiduguri, rana za ta faɗi a Maiduguri ƙarfe 6 da minti 19, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 46. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 27. Lokacin faɗuwar rana Maiduguri, wata yana da awa 14 da minti 49. Idan a Fatakol mutum yake, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 39, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 7. Lokacin watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 28. Lokacin faɗuwar rana wata yana da awa 15 da minti 8. Idan mutum a Sokoto yake, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 51, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 19. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 28. Lokacin faɗuwar rana watan tun daga samuwansa yana da awa 15 da minti 21. A washe gari ranar Talata 13 ga watan huɗu a Abuja, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 40 kamar yadda ta faɗi a ranar Monday. Watan zai faɗi ƙarfe 7 da minti 53. In ba a manta ba, a ranar Monday 12 ga wata mun ce watan za ta faɗi ƙarfe 7 da minti 8, amma washe gari sai ya kai 7 da minti 53. Watan zai kasance a sama a ranar Talata a Abuja na awa 1 da minti 13 bayan faɗuwar rana. A lokacin da rana ta faɗi a Abuja a ranar Talata 13 ga watan huɗu, watan yana da awa 39 da minti 9. Saboda haka idan ba a iya samu ganin wata a ranar Monday ba, to ran Talata watan zai kasance a sama a bayyane har bayan isha'i na wajen awa 1 da minti 13, wanda zai kasance har bayan isha'i. Abu na ƙarshe da nake so in yi ma al'umman musulmai na Najeriya bayani, tun daga Ramadan ya wuce na bara, Muna bibiya waɗannan bayanan da muke yi na yau da kullum, muna ba da wato sanarwa a fita a nemi wata. Kuma alhamdulillah, kwamiti ɗinmu a watanni 12 gaba ɗaya sukan fita watanni, kamar yadda Ramadan ya yi 30 a shekaran bara, haka Shawwal ma ya yi 30 a wannan shekaran na bayan Ramadan, haka Zulhijja ya yi 30, haka Rabi'ul Awwal ya yi 30, Jimada Ula ya yi 30, Rajab wanda ya ƙare kafin Sha'aban ɗin ma ya yi 30. Abin da ya ba da mamaki shine baka jin wani mutum daga Najeriya da yake da wato damuwa da waɗannan watannin da suka yi 30 kamar yadda ya damu a lokacin da Ramadan ya yi 30. Saboda haka mu dinga sanin abin da ya kamata, wato idan har mutum ba yana da ilimi akan abu ba, to bai kamata ya sa bakinsa akan wanda yake bibiyan wannan abun. Shi yasa mai Muktasar yake faɗi, idan mutum ɗaya ya ga wata, sai ya zo ya samu mutum biyu, sai ce na ga wata, ce to idan wanda baya kula da abin da ya shafi sha'anin wata ne, to shi wajibinsa ne ya ɗauki azumi. Amma wanda yake bibiyar wata, ya fita ranar ma watakila bai ga wata ba, to yana da dama ce bai yadda da wannan ganinka ba, ya ci gaba da azuminsa idan watan aji azumi ne, ko ya ci gaba da cin abinci, saboda shi yana itina'i da abin da shafi tafiyar wata. Wannan ke nuna mana a ilimi kenan akan ɗauki maganan mutumin da yake kula da abu akan wanda ya zauna kara zube baya kula da wannan abun. Saboda haka wannan kaman hannunka mai sanda nake yi ga waɗanda suke damuwa idan Ramadan kawai ya zo ko kuma fitar Ramadan, idan aka ba da sanarwa cewa wata zai yi 30 ko wani abu, su dinga surutu, saboda watannin da suka wuce ba mu je su ba, suna nan suna zaune. Abu na ƙarshe kuma, abin da ya shafi ƙasar Saudiya. A yau a Saudiya 29 ne ga a watan Sha'aban, amma a lissafin tafiyan Ummul Qura kalanda. Shi yasa suka ba da sanarwa guda biyu: a nemi wata a yau Lahadi saboda abin da ke lissafi a Ummul Qura, gobe Litinin kuma a nemi wata saboda gobe ne watan Sha'aban na sama a tafiyar watan Hijiri ya kai 30, a ya kai 29 ba 30 ba. Wannan kuma kike nuna mana masu bin lissafin Saudiya wata rana za a iya baro su a tasha. Saboda haka Saudi ta kan iya canza lissafi a kowane lokaci, kuma ba wanda zai yi jayayya daga cikin al'umman da ke rayuwa a wannan ƙasar, saboda suna girmama jagoranci, suna girmama abin da ya shafi ƙwarewa akan abu, suna girmama kuma abin da ya shafi fatawa na malamai. Saboda haka Saudi suna bin lissafin kalanda ta Ummul Qura, saɓanin Najeriya tana cikin ƙasashe guda huɗu a duniya wanda aka ba da wato shaida suna bin ainihin zahirin tafiyar wata. Ƙasashen sun hada da ƙasar Morocco, da ƙasar Oman, da ƙasar South Africa da kuma Najeriya. Har ma akwai ƙasashen da suka nemi su bi tsarin na ganin farawa na kowane wata, tsarin Najeriya. Da wannan zan dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.